Da mu je gidan rediyo kuma za mu dawo gurin maulidi. So abin da zan cika mana da shi shine a bayan yawan ambaton Allah sai abokantaka da mutanen kirki. Abokantaka da mutanen kirki zai sa ka zama salihi, ka zama mutumin kirki. Man jalasa janasa, anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Saboda haka kai abokantaka da mutanen kirki da su sa kai ma ka zama mutumin kirki. In kai abokantaka da mutanen banza da su nisanta ka da Allah, kuma zuciyanka zai mutu, zuciyanka ba zai rayu ba. Na ƙarshe shine gudun duniya, wato nisantan ta'allakan zuciya da duniya. Zuciyanka in ta'allaka da duniya, raunin da za ka samu ba ƙarami ba ne. Saboda ƙarshen sakamakonka in zuciyanka ya ta'allaka da duniya, duniyan ma a haramta maka, kuma lahiran ma ƙarshen ta ƙila a haramta maka. Saboda haka dole ka zamo mutashabbisi da gudun duniya. Duk gudun duniya ba shine ka bar sana'anka ba, duniya ba shine kar ka ji daɗi ba, kar ka saka kaya mai kyau, kar ka ci abinci. Wannan ba shine abin da ake nufi da gudun duniya. Shine na farko, zuciya kar ka ta'allaka shi da duniya, kar ka rata yadda zuciya, ka bar zuciya farigan. Ba na biyu, ya zamanto ka nisanci haramun. Dan zuhudu a matsayin farko shine tarku ma harrama Allah, barin abin da Allah ya haramta. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun ko mutashabihatun, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fi al-haram. Karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi, ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu, ala wa inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Ka nisance haramun, haramun da ka gan shi ka nisance shi, shubuha ma ka nisance shi. Shine farkon matsayin gudun duniya. Idan baka ci haramun ba ka wadatu da halal, to ka guji duniya. Mataki na biyu, kayan alfahari da ƙaryar rayuwa ka nisance shi, shi ma gudun duniya ne. Ma'ana kana da dukiyan da za ka iya sayan motar miliyan 200 ma baka damu ba, sai ka ga cewa to sayan motar miliyan 200 meye marabansa? Ai duka da su yi aiki iri ɗaya, wancan sunansa na alfahari, wannan sunansa na biyan buƙata. Don haka na wadata da wannan sabila da taka tsantsan a duniya. To wannan shi ma gudun duniya ne irin na masu tsoron Allah. Abu ne Allah ya baka, kana da ikon ka yi, amma saboda taka tsantsan da rudin duniya shikenan sai ka bar abun. In ka yi ba haramun ba ne, amma saboda kar ka rudu ka zamo mai alfahari, ka zamo abun nunawa, shikenan sai ka nisanci wannan abun. Wannan shi ma gudun duniya ne irin na masu tsoron Allah. Amma gudun duniya na arufai shine duk abun da zai raba ni da Allah ma ni bana bukatan sama. Az-zuhudu amma yashghalu anillah. Saboda haka gudun duniya a waɗannan matakan duka sai mun samu iltizam da su domin mu yi rabbi ma zuciyarmu, zuciyarmu ta samu wato spiritual alaka tsakaninmu da Allah, mu samu hasken Allah, sannan kuma zuciyarmu ya ci gaba da rayuwa. Amma idan zuciyarmu muna so mu bar shi ya mutu, to mu bar zikirin Allah, mu yi abokantaka da fasikai fajirai, sannan kuma mu rungumi duniya dumu-dumu, to zuciyarmu zai bushe. Irin haka ne sai kaga an ce mutum ya kashe uwansa, sai ka yi tunanin wannan mutum ne, yaya aka yi kashe, yaya da ai mutum ya iya kashe mahaifiyansa? Zuciyar zuciya. Sai ka ji an ce mutum ya kashe abokinsa, a sai ka ji an ce mutum ya tona kabari, a sai ka ji wasu manya-manyan abubuwa wanda kana ganin yaya za a yi mutum ya iya yin wannan ya kwana lafiya ba damuwa. Wallahi zuciyarsa ne ya ƙeƙashe sakamakon waɗannan abubuwa uku: barin ambaton Allah, abokantaka da fajirai fasikai, da kuma tsantsan kwaɗayin duniya. Allah ya kare mu, Allah ya cika zuciyarmu da son manzon Allah, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa ranar alkiyama annabi ya cece mu cikin wanda annabi zai yi alfahari da mu ranar alkiyama. Allah ya sa ranar alkiyama mu zama cikin masu rakiya wa manzon Allah. Allah ya sa ayyukanmu su zamanto su ne kyawawan har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu tuba kafin mutu, sannan Allah ya ba mu wanda za su yi mana addu'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.